Tab, ai gemu na masu mutunci ne.
Ka gaya min gaskiya, in akwai taimakon da zan iya maka maka.
Ba wani taimakon da za ka yi min.
To dakata.
Kai, saurara ka ji.
Kana ji? In har haka ne, in har haka ne, ka tsaya mata zo ta same ka a duk inda kake.
Au, kana tunanin akwai wani abu ne? Dan Allah dan Annabi tashi ka je ka kira ta. Ina nan gurin.
Ka ga malam, ka san ba za ka iya ba, ka ɗau alkawari ka ce min za ka iya? Gaɗa min kawai.
Tsaya to. Wannan dai kaddara ce ni na ja kaina, kuma wallahi da na shina ban yi ba. Na rantse da Allah.
Ka ga malam, daɗa min, ba sai mun kai ruwa rana ba.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ranki daɗe ga files.
A kar ki zauna. Aje ki wuce kawai.
Amma lafiya kika ce in aje kawai in wuce?
Na ce ki aje kawai ki wuce.
Wani abu ya faru ne?
Kamar ya wani abu ya faru? Ki rantse min da Allah ba fodan Izzar So kika shafa ba.
Ita ce na shafa.
To saboda me? Kina ja da ni ne?
A'a.
Ta yaya ina saman ki zan shafa abu kuma ki shafa? Biki san cewa duk takamar da nake yi da wannan foda ce ba? Duk burge mutanen da nake yi da wannan foda ne. Kuma na shafa abu ki shafa?
To, foda Izzar So ce dai na riga na shafa. Kuma saboda tsoron ki ai ba zan hana kaina farin ciki ba.
Ok, kina ja da ni ne kawai. To biki san cewa duk takamar da nake yi a yanzu da duk abin da nake yi nake burge mutane, fodar da nake shafawa kenan ta Izzar So ba? To biki isa ba. Ina 'yan mata 'yan kwalisa, ku yi amfani da fodar Izzar So
da kuma turaren Izzar So
domin fito da sahihin kyau
da kuma baɗa da ƙamshi.
Za ku iya samun hodar Izzar So da turaren Izzar So a kamfanin Ahmadu Murtala Enterprises, namba 477 ko kuma namba 478 Haruna Sarki Street da ke Dawakin Dakata, Nasarawa Local Government, Kano State. Ko kuma ku tuntuɓi 'yan kasuwarmu Hajiya Aina'u da ke kasuwar Ƙofar Wambai Kano ta lambar waya kamar haka: 09046688147, ko kuma Halifa da ke kasuwar Ƙofar Wambai, a tuntuɓe shi ta lambar waya kamar haka: 08134033345, ko kuma 'yan kasuwarmu da ke kasuwar Sabon Gari ta hannun Mansur NBI Shop namba L84 ta lambar waya 07142937773, ko kuma shagon Murtala gidan wanka namba L42, ko kuma namba waya 08024497308. Hodar Izzar So da turaren Izzar So mu ne a kan gaba.
Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da ya yi ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu. Ka hana zama, ka ƙi tsayuwa, sai dai tabara Audu. Baba Audu, lamarin ka sai dai ilahu ya gyara. Baba Audu, mugun halin ka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu, Baba Audu, kai ba mace ba sai kisa. Baba Audu, lamarinka Baba Audu, sha'aninka Baba Audu, mugu Baba Audu, zalunci Baba Audu. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da ya yi ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu, mugu Baba Audu, zalunci Baba Audu. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu. Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Ka tsaya ka gyara duk halinka, Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarin ka sai ilahu da ya yi ka. Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu. Ka hana zama, ka ƙi tsayuwa, sai dai ta bara Audu. Baba Audu, lamarin ka sai dai ilahu ya gyara. Baba Audu, mugun halin ka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu.
Tambayar ka nake, yana ina?
Kin gane ko?
Tambayar ka nake, yana ina?
Wannan tambayar ka muke, yana ina? Wallahi Allah, jinkirin da kuka yi shi ya jawo ya sa har ya tafi.
Wallahi ka kuka da kanka. Duk ba mu gan shi ba, kai za mu kama.
Ɗabi'a da zancenka. Baba
Wallahi duk inda yake, duk inda yake, ni da kaina zan kawo shi.
Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka. Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa
Wallahi Hausawa sun ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Yau na zama tsuntsu, na ja ruwan dafuwar kaina. Zan ci 20,000 da wahala. Duk inda kake Baba Audu, dan ba sai na nemo 20,000 ba wasa ba ce. A zo a kama ni.
Kai ba
Labari. To alhamdulillah, na je komai ya kammala.
Masha Allah. An gama komai.
An gama komai.
Alhamdulillah.
Ni amma matsala ta ɗaya, Allah ya sa dai ka shirya.
Haba Haladu. Za mu zama ƙananan mutane ne? Yanda duk unguwan nan ba dattawa irin mu. Ai ba za mu yadda mu zama yara ba.
Gaskiya ne.
In ban shirya ba, ba zan same ka ba in ce je ka kai mun magana.
Gaskiya.
Ai a shirye nake, kawai matsala dai ƙwaya ɗaya ce.
Eh.
A cikin gonaki na domin ba kuɗi a ƙasa. Zan baka guda ɗaya.
Yau shi kenan.
A je a sai da ita dan da kuɗin za a yi hidimar biki.
To alhamdulillah, kaga a sayar kuɗin sirara a biki kuma kuɗin sirara haka sa aljihunka.
Ha to ba shi ne abin da ke gaya maka ba. Kuma kaga idan fa an taya, kar fa a ce sai an nemi shawara ta.
Shikenan, saki zan. Eh, ana tayawa sakin tayin farko zan sake ta.
In dai ta yi daraja karɓi kuɗin.
Na haka za a yi.
Zan shiga in ɗauko ma takardu.
To.
Tun yanzu kuma za a fara neman wanda zai siya.
Eh,
Ka gane ko? Sannan kuma ka fara lissafi, ka fara tunanin wani makaɗi za a ɗauko baje.
To ai a kira Alhaji ta mana.
Eh, gaskiya ne, amma da na fi son a ɗauko wanda za a ɗan gwangwaje haka.
Eh to ai in za a bikin da ke ganin uba a kirawo Ado Gwanja ko?
Ko Ado Gwanja.
Ado, eh, a kira Gwanja ko kuma ai Daushe ya koma yanzu kukuma ai.
Ya fara kukuma?
Kukuma ya fara.
Ah, dole mu taimake shi.
A kai za a gwangwaje sosai.
Shi ma a gaito shi. Sannan ka tafi can unguwar Bawa. Ka san kwakwata an suka so ya doya.
Kai kwakwata ai yanzu kalangu yake ko tsone a hannunsa yanzu ai.
Ka san na fi son ga ana ta kaɗa.
Kaga Daushe ya koma kukuma yanzu ai.
Eh to shikenan kuwa.
To ba matsala. Kaga na zo da kafar dama. Ka san wanda ne wa asiri.
Zuhura, na yi miki bayanin komai akan magana anko ɗin nan. Ya kamata ki mu je bikin nan, ita ma ƙawata ce kamar ke, at least in kika je kin santa ko ma yaya ne.
Safiya kenan, yanzu dai bana da kuɗi amma zan yi magana da umma na.
Zuhura, magana anko kin riga kin yi kin gama. Sai an jima.
To ƙawata, sai mun yi waya.
Malam Haladu, lafiya dai ko?
A'a, abin ne aka samu, abin ne aka samu dan matsala aka dan daga.
An daga?
Eh, sai na dan gaba kaɗan ba.
To lafiya dai?
Wallahi lafiya kalau wallahi.
Ba dai matsala.
Ba matsala komai.
To Allah kai mu lokacin.
Amin dan manzo.
Eh, Allah sa da mu za a yi. Malam Haladu, ya aka?
Ya haƙuri dan.
Ya muna magana. Ya mutum sai ka ce ki tafi.
Wa Allah. Ki ce hannun kina zuwa.
Kawai kawai ka daɗa min. Ba ma har ina zuwa nan ba ne ba, anguwanku na je. Aka ce mun kayo nan.
A'a. To menene sai kin ji har unguwanmu saboda Allah?
Ka ga malam, ka san ba za ka iya ba ka ɗau alƙawari ka ce min za ka iya? Daɗa min kawai.
Tsaya to. Wannan dai kaddara ce ni na ja kaina kuma wallahi da na shina ban yi ba. Na rantse da Allah.
Ka ga malam, daɗa min ba sai mun kai ruwa rana ba. In ba ka ba wallahi sai na maka ihun da kowa sai ya ji ka a nan gurin.
Dan Allah dan Annabi yi haƙuri. A'a, yi haƙuri.
To ka bani, daɗa min, ka ƙara min.
To ki. Huɗu, biyar.
Ka da min yanda ba sai na ƙara dawowa ba.
Gashi ga wannan. Kenan.
An gani.
Na tafi.
Oh, har wani waige na kake yi? Za gudu ihu kake sai okay. Jama'an gari.
Kawu, kawu baka ne.
Baka da. To, Shamsu.
Ashe baka gida.
To, yanzu daman nake so in nake ciki sa a kirawo ka.
To.
Saboda akwai magana da nake so za mu yi da kai.
Na'am.
Saboda akwai maganar kangon nan. Ina so mu je kai maka gani.
Ke wannan kangon?
Eh, ƙwarai da gaske. Na ga bakin ka sai rawa ke ko akwai wata magana ne?
Wallahi kawu. Na ce kawu ma iya komawa gidan su Shamsiya kuwa mu ji yanda aka yi.
Wato gidan su Shamsiya. Allah ya haɗa ka da wani irin firgitaccen siriki. Kullum inda ake daidaita shi ba nan yake bi ba. Inda aka ɗora daban inda yake bi daban, amma ai ta magana, ai ta magana kamar magana mata. Amma dai tun da haka ne insha Allahu a ina idan ban je da yamma ba to da sabon Allah da zan je ni ji yanda za a yi.
To shikenan.
A yi wannan abin dai A huta cikin yardar Allah.
To ba ku.
Saboda haka tun daga ka nima na fasa ga cikin gidan zo mu je in nuna maka wancan kangon tukuna.
To shikenan.
Umma, wai ko kin yi wa babu wannan maganar da na ce ki masa?
Wai menene kuma na damuna? Tunda na ce da ke zan yi, ai zan yi. Sai ki bari idan na yi masa sai in miki bayani.
Ai Umma, yanzu ni ba ma so nake ki faɗa ba. Saboda zancen ya juya. Shi wannan ɗan uwan naki ya sake zuwa. Shine baba ya ce wa Shamsu duk yanda zai yi yayi. Tunda mun daɗe a yi auren amma ya kasa.
To, abu ya zama sabo kenan. To ke dama baki fahimci waccan maganar ba ne? To shi kenan za mu yi maganar da shi. In ji a ina kuma ya samu wani ƙanina.
Eh, a yi kawai Umma. Ai za ki ji abin da baban zai ce.
Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka.
Allah, salamu alaikum, kina ina ne?
Wa alaikum salam. Mai gida, sannu da zuwa.
Yawa.
Ya na ganka a cikin wani yanayi ne haka?
Wayyo Allah.
Mai gida lafiya? Mai gida lafiya ka jira. Bari a ɗauko maka ko. Inna lillahi wa inna. Mai gida lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mai gida!
Ba a magana a ban ɗaki, ki shiru da Allah. Haba. Kai kin fiye naci baki san lura take damuna. Na ce zan fito.
Aninka Baba Audu, mugu Baba Audu, zalunci Baba Audu.
Salamu alaikum.
Abokina, abokina.
Haba, ka dame ni in zo, ka dame ni in zo ka bani labari.
Ka gani?
Haba.
Ai nan ne kaɗai gurin sirri wanda ba kowa ne zai san muna nan ba.
Haka ne, haka ne.
Yasa na jawo ka nan nace ka zo nan kawai ma.
Haka fa kayi hankali. Dan san mun gyaɗa.
To kai me ba zan baka ba?
Ai ka san ita rayuwa.
Wai ne ban ga hankalinka.
A'a, wannan in buga hankalinka ne zan kwashe duka.
Wadan Allah gaji. Dan Allah dan annabi me kai mata ne a garin nan? Tana ta neman ka a cikin garin nan da ma'aikata.
Ba ta da hankali ne. Ne fa ne ta zo wucewa suka zo ko da wasu mata ne ko kuma ita kaɗai ce. Na ma fa manta fa ba fa san ko sunanta ban sani ba. Sai na ce ko ka ga wata yarinya kyakkyawa can ta aure. To ka sa ko ta in ta ji an yi magana aure hankalinta tashi yake. Sai ta ji gaba ɗaya tana son mutum. Shi ne fa ake bi na da 'yan sanda ake nema na wai dole ko sai na aure ta ne ko menene. Shi yasa na ƙi tsayawa.
Ina Baba Audu. Ka duba idona sosai. Kar nake kallon ka. Ka san kar ta san kar. Kawai dai kai dan ka tsaye da gemu ne, amma ka san cewa yanayin yadda muka taso tare da a ce na tsaye da gemu sai ya fi naka tsawo.
Ai ba za ka tsaida ba. Ai ba za ka tsaida ba. Ka tsaye da gemu kana magana banza? Ai ba zai yiwu ba. Ai gemu na masu mutunci ne.
Ka gaya min gaskiya in akwai taimakon da zan iya maka maka.
Ba wani taimakon da za ka yi min.
To dakata.
Kai saurara ka ji.
Kana ji? In har haka ne, in har haka ne, ka tsaya mata zo ta same ka a duk inda kake.
Au kana tunanin akwai wani abu ne? Dan Allah dan Annabi tashi ka je ka kira ta. Ina nan gurin. Je ka kira ta. Ka ce magaje ina nan gurin a zaune.
Ai dan ban fito da wayata.
Ba za ka iya zuwa da kafa ka kira ta ba kenan. A zancen banza ne kai. Ni in wani irin labarin ne ma me na bani shi? Labarin banza ne wannan, kanzan kurege ne. Kai baka da hankali. Yanzu kai a matsayinka na mutumin da kake da lissafi kaɗan. Wannan mata ta 'yan sanda ce, babban ɗan sanda matarsa ce, matar babban soja ne. Na yi magana ranta ya ɓaci, kana jin in ta gaya mijinta ya za a yi?
Gaskiya ne ba, gaskiya ne.
Kuma ba zan kira gajirin ba.
Ashe hankalinka in yi tafi hankalinka ne yake dawo da shi.
Ba ka da hankali.
Kwarai kuwa.
Bagaje in waje ɗaka ma. Na ma fasa cin gyaɗan.
Amma dai wa fushi kai ba ko?
A yau fushi na ne. Inda dai baka san me ya faru ba.
Amma dai wa fushi kai ba ko?
Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu.
Ai in kunne na in gaba ɗaya jiki na kunne na ne baka isa in yadda da wannan maganar da ka faɗa ba. Makarancin banza, makarancin
Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu.
Kai, subhanallahi. Barka dai. Sannu dai. Wallahi kawai ina dan wucewa ne sai na ga kin burge ni, na ce to bari in tsaya in ji ina zuwa haka.
Hubbi? Maman nanan ce baka gane ba? Dama haka kake yin tsaye-tsaye yan mata akan titi?
Wallahi tallahi ban gane ki ba. Maman Nana? Daga ina kike to?
Hodar ce ta sa baka gane ni ba ko me yasa baka gane ni ba?
Ina kika samu wannan hodar?
Hodar tarkon sona da ita nake amfani. Kuma za ku iya zuwa ku nemi wannan hoda domin ku yi amfani da ita. Za ku iya samun ta a kasuwar Sabon Gari, layin 'yan Maiduguri, Block L50, shagon Alhaji Aminu gidan wanka.
Ko kuma ku same mu a kasuwar Ƙofar Wambai, layin taya, gurin Hajiya Aina'u mai lalle.
Ko kuma ku kira nambar waya kamar haka: 080 60 21 96 54.
Hodar tarkon sona.
Tamu ce, taku ce.
Yau barka ne.
Na gajiya. Alhamdulillah.
Amma na ga kamar ba gane ni ba.
Ban gane ka ba wallahi.
Ni ne wanda nake zuwa nake samun ku a mota wanda kuke hira da Shamsiya.
Eh, gaskiya gaskiya, ƙwarai kuwa. Dan uwan mahaifiyarta ko?
Eh wallahi, suna na Sagir. Maganar gaskiya ba ni da alaka da Shamsiya. Wannan kuɗin da aka dawo maka da shi, ni ne na ba da kuɗin da aka dawo maka da shi. Don haka yanzu maganar da nake gaya maka, an samu rana ni da ita.
Eh?
Baba Audu.
Dawo, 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 dawo nan, dawo nan. Yau na kama ka.
Eh.
In ba haka ba me ya kawo gauro ce fa ne?
To banda abinka.
Eh.
Gata ni mai
Ye?
Na ce gata tukunya.
A'a gatan dai.
A'a tukunya a gida ba? Ai ta.
Na ga kayan haka biyu, ɗaya naka ne ɗaya nata ko kuwa duka.
Banda abinka so nawa zan gaya maka. Ni nake abin nan da kaina.
Haka ne.
Eh.
To. Na manta. Da darakta. To shi kenan dai.
Eh.
To yanzu ba?
Eh.
Za ka kai cefa nan ka fito mai magana ne?
Zan je bari.
Eh.
Zan fito.
Gata.
Gata ba?
Eh, tukunya ko?
Tukunya.
To. Eh. Kai za ka yi girkin ko?
Kamar ya ni zan girki.
Ko ita?
A haba. Na ce gata tukunya.
Ai wato in ana abu da mai ilimi da mai wayau abin yana kyau.
Gaskiya.
Yana kyau. Yana kyau.
Gaskiya ne.
Wato ba kai za ka ɗora ba gata, amma tukunya.
Gata tukunya ba?
Haka ne.
Eh, tukunya.
Haka ne. Ita tukunya za ta ɗora ko wata ce za ta ɗora akan
Waya za a duka wahala da kaina ne? Ai.
Ai tambaya ne saboda gaba.
Misali, nace ya za a duka wahala da kaina in zuba a tukunya mai in girka.
Eh, haka ne.
In zuba a tukunya in girka.
Ka san ni wani lokaci ba bahaushen ƙwarai bane. Ai ba bahaushe bane. Amma ce fa ne leda biyu.
Leda biyu Miya kwana 5 nake yi zuwa 6 zuwa sati.
ai kai kaɗai.
Ne a bata rikitike kawai shi kenan. Baba Audu nawa.
To shi kenan. Shi kenan.
Baba Audu nawa.
Kanka.
Baba Audu nawa. Baba Audu nawa.
Da shirin Audu. Ka na zama ka ƙi tsayuwa sai
Da daji ne ka baka ce in shigo.
Ka zo ina.
Ai.
Ba da
Allah sarki. Kada da nawa.
Baba Audu.
Ƙawata 'yar mutan ciki. Sauri nake tsayi na je na shirin wurin bikin nan. Kila yanzu ana can an fara taruwa.
To ba sai kin yi sauri ba, an daga biki ma tun jiya.
An ɗaga biki kuma?
Wallahi an daga.
To me ya faru tsakaninsu?
To wallahi amma faɗa miki ko lokacin da za a yi bikin ma ba su tsayar ba yanzu.
Sai da kowa ya gama shiri, dangi na nesa da na kusa na amarya da ango kowa ya hallara sannan za a ɗaga biki?
To kuma baki san ma wani abun mamaki ba. Ban ma su ce ga lokacin da za a yi bikin ba, abun gwanin ban mamaki.
Anya ƙawata, to ba wani abu ne ya faru tsakaninsu ba?
To Allah dai kaɗai masani, sai dai mu jira mu ji abin da zai biyo baya. Allah ya sa mu ji alheri.
To amin, Allah ya sa mu ji alheri kin ji.
Wai duk mai gida, wai me yake damun ka ne? Kai ba rashin ci ba, ba rashin sha ba. Ka ɗau damuwar duniyar nan ka ɗora wa kanka.
Bai shafe ki ba.
Wai dan Allah me yake faruwa?
Me ya shafe ki? Me ya damuwa ki? Abin da baki sani ba, babu ke a ciki, damuwa ta ni kaɗai na santa, babu ruwanki. Kar ki samu, babu ruwanki.
Yanzu abin da ya dame ka bai dame ni ba?
To, kar ki samun baki, kar ki samun baki. Dan na san ki da iya tsuguri. Sa surutun abin da bai dame ku ba, ku ja bakin ku ku shiru. Ni ya dama.
Ɗabi'a da zan
Kai, ai ba sa maka baki zan ba.
Yawwa.
Rabi, shin bata gaya masa an kawo masa 10,000 mun rabi a tsakanin mu da ke?
Ai yanzu gashi sai ya ji da kunnensa.
Yau ya kawo 10,000.
Me za a ba?
10,000.
Mun riga mun rabe.
Ke da ita?
Kwarai kuwa.
10,000?
Wai baka ji abin da take gaya maka ba?
Eh.
Ko baka ji ba ne? Ta ce maka an kawo kuɗi mun rabe.
To.
Yawwa, ta ɗauna ta na ɗauna kuɗin da muke bin ka bashi.
A'a. Shin ke kin san me za a yi da wannan wanda ya kawo, kin san me za a yi da 10,000 ne Bara'atu? Ha? Idan na rabu ta ki da kuma 10,000 nan.
Yanzu ni abin da ya rage nawa a kanka 600.
Kun haɗa kai kun yi kidnapping ɗin 10,000 kuma sai na ƙaro wani kuɗin fansa ce.
Ni kuma ciko na 400 da naira 15.
Wannan ai da bare kuka yi na zo nan sai da na sari ɗaya na kwanta zan huta. Ku tafasa ruwan zafi da lifton da suga kawai ku zuba mu. Na san kawai sari ɗaya na za ku yi. Za ku gane.
Sha'aninka Baba Audu, mugu Baba Zalunci Baba Audu.
Kin ga ya bar takalmi.
10,000 wasa ce.
Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu.
Sagiru, yanzu na fahimce ka abin da kake nufi.
Kawai ya ce in har ban yarda da sharaɗin da ya kafa min ba, kawai in zo in karɓi kuɗi na, abin da ya gaya miki.
To tun da shi mutumin mara mutunci ne kuma bai san arziki ba, tsohon banza ne, ni zan je, ba ma sai ka je ba, ni da kaina zan je in same shi ya ba da kuɗin, kuma dole ne ya bayar.
A'a kawu, yanzu zuwa yi Kamata yi ka fara zuwa, in aka samu akasin haka ko ni sai in zo in karɓi kuɗin da kaina.
To shikenan, ka saurare ni. Ni kuma ko me ake ciki zai zamanto cewar in bugo ma waya ka zo ka ga abin da muka yi da shi.
To shikenan.
Yanzu kawai ka je sai ka ji ni. Ka je sai ka ji ni. Ka je kawai ka saurare ni. Je ka saurare ni.
Kutubu Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
To ni dai Hauwa, maganar dashin nan ce ta kawo ni. Na rasa abin da yasa kike min irin wannan. Kin ce zaki bani ta ɗaya. Ta ɗayan nan ta zo ta wuce ban ji ki ba. Yanzu ga ta biyu ta zo na ji shiru. To ga na ɗauko kafa na zo. Yanzu abin da aka haɗa, ɗauko kuɗin dashi a bani.
Gaskiya ne Hajiya, ki yi haƙuri, wallahi akasi aka samu. Ni ma ban sanya aka yi dashin na mutum biyu haɗa a ɗaya ba, amma na miki alƙawari. Insha Allahu idan dashin ya zo ƙarshe zan baki kuɗin ki.
Kin ga Hauwa, wani mutum biyu ya haɗa a ɗaya ba abin da ya min zafi, wannan ke ta shafa. Kawai ni abin da na sani a haɗa kuɗin dashi a bani ɗauka kawai shine abin da nake so.
A'a, gaskiya ni bana yin haka, sai dashin mutane ya haɗu sannan na ba kowa nashi. Na yi miki alƙawari nan da bayan kwana 3 ki dawo zan baki kuɗin ki.
To amma wa'anda suka harhaɗa ba sai ki bani ba, wa'anda suka ka daga baya sai in zo in karɓa daga bayan? To gaskiya dai Hauwa, na fuskanci akwai wata munakisa a cikin lamarin nan naki.
Babu wani munakisa. Yanda dai na miki alƙawarin ki dawo bayan kwana 3, insha Allah za ki samu kuɗin ki, ba wani abu.
Sai ka ce yarinya ki dinga sani ina faman je tarango akan hanya, na zo kin ce kaza, na kuma dawowa kin ce kaza. To gaskiyar magana jibi zan dawo. Ka kuma in zo ki kare min wani alƙawarin na daban. Jibi kika ce ko? Zan dawo jibi.
Kan dawo Hauwa ki ce mun ba haka ba.
Ba wani abu, yawo zan baki. Ka ji wannan matan, lallai ma baki san abin da kike yi ba. Hauka nake yi an faɗa miki in baki kuɗi ki je ki siyo kayan ɗaki da za a yi min kishiya. To wallahi wahala ma yanzu ka fara sha. Zan ga inda zan baki kuɗin ki da ni ma kike.
Yawwa, to na ji daɗin zuwanka, kuma haka ɗin ya yi.
Ai shi wannan saƙon nata ne, amma naka saƙon yana hanya.
Ai na gane kai dai abin da nake so da kai. In dai har da gaske kake, dama ni wannan yarinya ina ta roƙon Allah ya kawo mutum mai hankali kuma kamuli, har ta ce ma ai ka tsaye da gemu dattijo ne, na ce to nan ne aka iya riƙe aure. To shi isa na nemi in ganka ɗin. Yanzu a yi magana, a sara ma abin da za ka biya, wayannan ƙananan yara da kore su. A je a shirya a yi magana ta gaskiya. A zo a yi magana nan a gama, a tara ma abin da za ka ba da. Lokaci ne kawai a zuwa ɗaura aure. Shi ne kawai dalili.
In Allah yadda ni a shirye nake. Duk lokacin da kuka shirya aka yanka abin da aka yanka sai a mana bayani.
Dan ni na shirya.
A ba damuwa wannan kar ka damu. Yawwa, to shikenan ni zan koma sai na ji ku in Allah yadda.
Na gode.
Lamarinka Baba Audu, sha'aninka Baba Audu, mugu Baba Audu.
To ya aka yi?
A gani dai. Ka fito
Kaga maganan nan yanzu an samo 50,000 ka ganta nan a aljihu.
Kai kai kai.
Za a iya kai musu?
Kai. Wallahi ba zai karɓa ba.
Ruwan gidan?
Kwarai kuwa.
Duk wanda yake karɓar yake son kuɗi da yawa ka kai mai 50,000 a wannan rayuwar da ake ciki. Ai zai karɓa sai ai magana a cika mai ko?
To sai dai mu je mu gwada. Amma gaskiya ba zai karɓa ba wallahi.
Zai karɓa ma, zai karɓa sai a aje lokaci da za a ci ko a bashi. To kuwa. Waye?
Ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaron, ka haɗa shirin.
Menene?
Ɗan rikici.
Wai waye ne?
Wallahi ca nake ita ce.
Wa?
Wata ce ta ba.
Ta ba kuma?
Kwarai kuwa.
Ha? Wace ce ta ba ne?
Wallahi kai akwai rikici.
Da da kai mai taɓe-taɓe. Me ya kai ka taɓo mai rikici da fitina? Ba kyau za ka yi a police station ba wallahi.
Wallahi ba zan.
Alkur'an ba za ka yi.
Ni ana gudun
A ce ga ka a police station a cell. Wai harira kenan. Yanzu mu je a kai musu. Za su karɓa.
Ba matsala.
Baba Audu, sha'aninka Baba Audu, mugu Baba Audu, zalunci Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu.
To Safiya, kin sa na yi ankon bikin ƙawarki, gashi ba a yi biki ba. Ni ma yanzu tawa ƙawar za ta yi aure, kuma za ki mun anko kala biyu ne 10,000 ne babu tsada.
Gaskiya Zuhura ba zan miki ƙarya ba, bani da kuɗi. Ban da halin yi.
Ke Safiya, duk ina samarinki da zaki ce mun baki da kuɗi.
Ina Zuhura ni samari kuma ani ba da farin jinin samari sai dai ku muna fatan ku samu addu'a'i.
To ki kwantar da hankalinki, ki zo ranar Juma'a bayan ƙarfe 4. Za ki ga baba nawa, kuma ranar zan baki 6,000 har da kuɗin ɗinki.
Wai Zuhura ya akai haka?
Ke dai bari kawai ƙawata, ba abin da zan ce miki idan kika zo za ki gani da idanunki.
To Allah ya kai mu, mu je kada mama ta zo ta yi ta faɗa.
To amin, kin ko san halinta za ta iya faɗa.
Baba Audu, Baba
Kada ma ku tafi gidan, tsoron ku nake ji in amsa kiran. Dan Allah dan Annabi ku je ku kaya wa duk wanda za ku je ku.
Na rasa ma da wanne irin baki zan buɗe ne maka bayani. Lafiya.
Subhanallahi.
Ce yadda ka
Jama'a suna ta kuka kanka.
Sun cu haka ne.
Al'amura sun shiri da baƙar jaba. Ci ga wani hali a taƙaice.
Baba Audu, Baba Audu, ka tsaya ka gyara duk halinka. Baba Audu, gyaro ɗabi'a da zancenka. Baba Audu, lamarinka sai ilahu da ya yi ka.
Baba Audu, jama'a suna ta kuka kanka, ka haɗa jagwal, ka haɗa gwaram, ka haɗa shirin Audu, ka hana zama, ka ƙi tsayuwa sai dai ta bara Audu. Baba Audu, lamarin ka sai dai ilahu ya gyara. Baba Audu, mugun halin ka sai dai kar ka ƙara. Baba Audu, Baba Audu, kai ba mace ba sai kisa. Baba Audu, lamarinka Baba Audu, sha'aninka Baba Audu, mugu Baba Audu, zalunci Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba Audu, Baba.